Mutane da dama sun mutu sakamakon kifewar kwale-kwale a jihar Sokoto. An gudanar da taro kan tsaro a shiyar Arewa maso Yamma. Haka kuma an horar da matasa sana'o'in dogaro da kai a Kaduna. Barkamu da wannan lokaci, sunana Ruƙayya Jait, ga labaran namu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya karɓi sakatare janar na ƙungiyar ƙasashen musulmi ta duniya, Sheikh Dr. Muhammad Al-Isa, a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Ganawar ta gudana ne yayin ziyarar Sheikh Al-Isa zuwa Najeriya domin halartar taron ƙasa da ƙasa kan haɗin kan addinai da tsaro. Mutane 47 ne aka tabbatar sun mutu sakamakon kifewar kwale-kwale da ya afku a ƙauyen Gorau cikin ƙaramar hukumar Goronyo ta jihar Sokoto. Waɗanda suka rasa rayukansu galibi mata ne da yara. Rahotanni sun nuna cewa mutane 80 ne ke cikin kwale-kwalen. An gudanar da taron tsaro na Arewa maso Yamma na tsawon kwanaki 3 a Gusau domin tattauna matsalolin tsaro da suka addabi yankin. Gwamna Dauda Lawal ya jaddada cewa 'yan bindigar da suka ƙi zaman lafiya kuma suke barazana ga fararen hula za su fuskanci cikakken ikon doka. Rundunar 'yan sandan Najeriya ce ta shirya taron.
Taron mai taken duba ƙalubalen tsaro a yankin Arewa maso Yamma ya samu halartar babban sufetan 'yan sanda na ƙasa Olatunji Rilwanu Disu da wakilan jihohin Arewa maso Yamma, shugabannin hukumomin tsaro da na leƙen asiri, sarakunan gargajiya, shugabannin al'umma da ƙungiyoyin fararen hula. Da yake buɗe taron, gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya ce matsalar tsaro a Arewa maso Yamma ta wuce laifukan da ake aikatawa a keɓance, inda ƙungiyoyi masu aikata manyan laifuka ke gudanar da ayyukansu tsakanin jihohi ta hanyar ayyukan 'yan bindiga, garkuwa da mutane da satar shanu. Gwamna Lawal ya yi kira da a ƙarfafa musayar bayanan sirri cikin gaggawa, gudanar da ayyukan haɗin gwiwa, sa ido tsakanin jihohi da kuma inganta tsarin tsaron al'umma.
Mu dai fatanmu shine Allah ya kawo mana sauƙi, kuma za mu ci tattaunawa da irin su jami'an tsaro don tabbatar da cewa yaran sun koma makaranta, masu noma sun koma gona, ma'aikata da daidai makamantansu, abin da zai kawo mana ci gaba a wannan jiha insha Allah.
Tun a farko babban sufetan 'yan sandan dai na Najeriya Olatunji Rilwanu Disu ya bayyana tsaron Arewa maso Yamma a matsayin nauyin da ya rataya a kan wuyan kowa. Sufetan 'yan sandan dai ya ce 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro na aiki tare da gwamnatocin jihohi wajen musayar bayanan sirri da kuma kai farmaki ga masu aikata laifuka, yana mai tabbatar da cewa rundunar 'yan sandan Najeriya za ta ci gaba da tura jami'anta domin tabbatar da tsaron yankin. Ana sa ran dai taron zai ƙara ƙarfafa haɗin gwiwar tsaro tsakanin jihohi tare da samar da dabarun haɗin gwiwa wajen yaƙi da 'yan bindiga, garkuwa da mutane da sauran laifuka a faɗin Arewa maso Yamma. Bello Sani Maradun, labarun NTA.
Gwamnan jihar Katsina Dikko Umaru Radda ya yi kira ga 'yan Najeriya da su sake baiwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu damar ci gaba da mulki a zaɓen shekarar 2027. Gwamnan ya yi wannan kiran ne yayin da yake kaddamar da yaƙin neman zaɓen sake zaɓen shugaba Tinubu a ƙaramar hukumar Daura. Usaini Suleiman na da ci gaban wannan rahoto.
Yankin shiyar Katsina ta Arewa, wanda ya ƙunshi ƙananan hukumomi 12, ya ci gaba da kasancewa babban yanki na siyasa mai tasiri sosai wajen bayar da ƙuri'u masu yawa da za su ba da sakamakon nasarar zaɓe a jihar Katsina. Muhimmancin da yankin ke da shi ne ya sa Gwamna Radda ya ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen sake zaɓen Shugaba Bola Ahmed Tinubu a yankin. Gwamnan ya ce ci gaba da gwamnatin APC a Najeriya yana da matuƙar muhimmanci wajen samun kwanciyar hankali, Ta siyasa, ci gaba mai ɗorewa da kuma ƙarfafa tsarin dimokuraɗiyya.
A madadin shugaban ƙasar Najeriya Ahmed Bola Tinubu, in muku godiya na wannan karamci da aka yi ma shugaban ƙasa da kuma amincewa da sake zaɓen shi karo na biyu a matsayin shi na shugaban ƙasar Najeriya.
Daga bisani gwamnan ya ƙaddamar da shirin ba da tallafi wanda aka tsara shi bisa tsarin Sabon Fata na Shugaba Bola Ahmed Tinubu. A cikin shirin, masu cin gajiya 1,500 ne za su karɓi ₦50,000 kowannensu. Hussaini Suleiman, labaran NTA.
Hukumomin tsaro a jihar Gombe sun ƙara ƙoƙarin daƙile tsoratar da 'yan siyasa da cin zarafi a kafafen sada zumunta yayin da ake shirin zaɓen shekarar 2027. Matakin na da nufin ƙarfafa haƙurin siyasa, zaman lafiya da kare tsaron dimokuraɗiyya. Abu Ubaida Ɗanjuma Ladan na da ci gaban wannan rahoto.
Zaune a cikin katafaren ɗakin taron nan, wakilan hukumomin tsaro na tabbatar da doka daban-daban, wakilan jam'iyyun siyasa, ƙungiyoyin fararen hula da ɗalibai ne.
Ku kan 'yan Gombe nan, ku kaɗai ne ake siyasa a state ɗin.
Masu ruwa da tsaki sun taru domin tattauna hanyoyin daƙile rikicin siyasa, kalaman ƙiyayya, cin zarafi ta kafafen sadarwa na zamani da sauran munanan ɗabi'u, tare da inganta yaƙin neman zaɓe cikin lumana da kuma gudanar da sahihin zaɓe a jihar. Kwamishinan 'yan sandan jihar Gombe Umar Ahmad Chuso da kwamishinan tsaron cikin gida da harkokin cikin gida sun yi gargaɗin cewa hukumomi ba za su tsaya suna kallo ba, su bar siyasar cin mutunci da rarrabuwar kawuna ta yi barazana ga zaman lafiya da tsaron jihar. Sun ce gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki za su ɗauki matakai da suka dace domin magance tsoratarwa ta siyasa, kai har-haren cin mutunci, cin zarafi ta hanyar yanar gizo da sauran barazana da ka iya kawo cikas ga zaman lafiya da tsarin dimokuraɗiyya yayin da zaɓen shekarar 2027 ke karatowa.
Gwamnati tana duk ƙoƙarin da za ta yi ta ga cewa ta taimaka wa jami'an tsaro wurin ganin cewa al'amari na ta'addanci na ɓangaren bangancin siyasa bai kasance a jihar Gombe ba.
Gamayyar ƙungiyar matasa, ɗalibai da matasa masu goyon bayan jam'iyyun siyasa sun yi maraba da wannan shiri, inda suka yi alkawarin ba za su bari a yi amfani da su a matsayin kayan aikin tashin hankali, ƙiyayya da rarrabuwar kawunan siyasa ba.
Kuma za mu ci gaba, za mu ɗora, za mu tabbatar mun wayar da kan matasan nan kan abin da ya dace.
Wannan shiri na daga cikin ayyukan bikin Ranar Matasa ta Duniya, inda aka mai da hankali wajen ƙarfafa matasa su taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da zaman lafiya, dimokuraɗiyya da ci gaban ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan, Abu Ubaida Ɗanjuma Ladan a labaran NTA.
Kwamandan kwalejin horar da ƙananan hafsoshin soja wato NDA Kaduna, Manjo Janar Oluyemi Thomas Olataye, ya yaba wa NTA bisa sahihanci da kuma gudumawar da take bayarwa wajen haɗa kan 'yan Najeriya da inganta fahimtar juna. Ya bayyana hakan ne yayin da yake karɓan shugabannin NTA Kaduna da suka kai masa ziyarar girmamawa. Haruna Muhammad na da ci gaban wannan rahoto.
Bayyana ziyarar tawagar gidan talabijin na ƙasa shiyyar Kaduna wato NTA zuwa Kwalejin Tsaro ta Najeriya wato NDA a matsayin komawa gida, kasancewar hukumomin biyu abokan hulɗa ne wajen yi wa ƙasa hidima. Ziyarar ta ba da damar ƙarfafa alaƙar da ke tsakanin hukumomin biyu tare da jaddada irin gudunmawar da kowannensu ke bayarwa wajen ci gaban ƙasa.
NTA
A yayin karɓar tawagar ƙarƙashin jagorancin Daraktan Gidan Talabijin na Ƙasa shiyyar Kaduna, Kwamandan NDA, Manjo Janar Oluyemi Olatoye ya yaba wa gidan talabijin na ƙasa bisa irin gudunmawar da yake bayarwa wajen gina ƙasa. Ya bayyana gidan talabijin na ƙasa a matsayin babbar kafar yaɗa labarai da ta shahara wajen sahihanci da kishin ƙasa, tare da taka muhimmiyar rawa wajen ƙarfafa alaƙa tsakanin rundunonin soji da al'ummar Najeriya, duba da faɗin isar saƙonta. A nasa jawabin, Daraktan Gidan Talabijin na Ƙasa shiyyar Kaduna wato NTA ya nuna godiyarsa bisa kyakkyawar tarbar da aka yi wa tawagar.
Yana mai jaddada ƙudurin hukumar na ci gaba da gudanar da aikin yaɗa labarai cikin gaskiya da riƙon amana, tare da tallafawa hukumomin da ke aiki wajen tabbatar da zaman lafiya da ci gaban Najeriya. Ziyarar ta kuma ƙara jaddada muhimmancin haɗin gwiwa tsakanin rundunonin soji da kafafen yaɗa labarai wajen haɓaka haɗin kan ƙasa da kuma ci gabanta. Ƙarshen fassarar rahoton kenan.
A daidai wannan lokaci za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun da labaran namu zai ci gaba.
Gaskiya tubarkalla.
Ya cancanci mu gode wa ma'aikatanmu na asibitin Health Center.
Na zaci an kai ki babban asibitin nan na birni ne kamar yadda aka saba.
Ai yanzu duk abin da ake nema in dai na aihuwa ne, gaskiya an tanadar mana a cikin asibitin.
Na ji daɗin labarin.
Daɗin daɗawa, magani ko na sisin kwabo ban siya da kuɗi na ba a waje.
Amma tsaya, bayanin gadaje.
A wadace, kar ki so ki ga ɗakin haihuwa da kuma ɗakin marasa lafiya.
Kai?
Wallahi a tsabtace kalba ki gani ba. Gaskiya mu gode wa gwamnatinmu domin sun jajirce.
Ni ko yanzu zan garzaya in kira ƙanwata.
Tabbas gwamnati ta himmatu wajen farfado da asibitocin kula da lafiya a matakin farko. Maza ku san inda asibitin kula da lafiya suke. Ku amince da nagartar aikinsu, ku garzaya zuwa gare su.
Shi ne a sani, a amince, a je. Wannan saƙo ne daga Hukumar Kula da Lafiya a matakin farko ta ƙasa, NPHCDA.
Barkamu da dawowa. Kar ku manta, labaran tashar NTA Hausa kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan birnin tarayya Abuja. Shugaban hukumar kula da ilimin fasaha ta ƙasa, Farfesa Idris Bugaje, ya ce cibiyar horar da sana'o'i ta Kaduna na da muhimmiyar rawa wajen rage dogaro da 'yan Najeriya ke yi da ƙwararrun ma'aikata daga ƙasashen waje. Ya bayyana hakan ne yayin ziyarar girmamawa da mahukuntan cibiyar suka kai hedkwatar NBTE da ke Kaduna.
Sakataren zartarwa na Hukumar Kula da Ilimin Fasaha da Sana'o'i ta Ƙasa (NBTE), Farfesa Idris Bugaje, ya ce cibiyar koyar da sana'o'i da bunƙasa ƙwarewa ta Jihar Kaduna tana taka muhimmiyar rawa wajen rage dogaro da ƙasar nan ke yi da ƙwararrun ma'aikata daga ƙasashen waje. Farfesa Bugaje ya bayyana hakan ne lokacin da shugabanni da jami'an gudanarwar cibiyar suka kai ziyarar ban girma hedikwatar NBTE da ke Kaduna. Sakataren zartarwar, wanda ya bayyana ziyarar a matsayin wata hanya ta ƙarfafa kyakkyawar alaƙa tsakanin cibiyoyin biyu, ya yaba wa shugaban cibiyar da sauran jami'an gudanarwa bisa ƙoƙarinsu na bunƙasa koyar da sana'o'i da ƙwarewa. Ya bayyana ƙwarin gwiwarsa cewa matakin da cibiyar ke ɗauka a yanzu zai taimaka matuƙa wajen rage dogaro da ƙwararrun masu sana'o'i da ma'aikata daga ƙasashen waje.
Mun samu bayani akan ci gaban da aka samu wajen horar da ɗalibai wajen 4,000. Ba kawai horaswa ba wanda aka saba yi wasu wurare, a'a, horaswa wanda aka ba su takardar shaida ta ƙasa. Cewa an amince sun ƙware a waɗannan fannoni na sana'o'i. Kuma muna fata waɗannan matasa da aka ba wannan horaswa za su dage su shiga industries da ake buƙatar ayyukansu.
Shugaban cibiyar ya ce an kai ziyarar ne domin nuna godiya ga NBTE bisa ci gaba da tallafawa cibiyar da kuma ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin hukumomin biyu.
Makaranta ce wacce take ainihin na koyar da sana'a kawai. Kuma idan yaro ya gama za a bashi certificate, certificate za a bashi ɗin nan zai iya tafiya da shi ko ina, ya aiki shi a wannan ƙasa kuma ya aiki da shi ko da ƙasashen waje ne. A yanzu haka mun fitar da abin nan, mun yaye mutane ko kuma yara fiye da 4,000 da wani abu.
Shugabannin cibiyar sun tabbatar da cewa za su ci gaba da gudanar da ayyukansu bisa ƙa'idojin NBTE tare da mai da hankali wajen samar da ƙwararrun ma'aikata waɗanda za su iya biyan buƙatun kasuwannin cikin gida da na ƙasa da ƙasa. Cibiyar ta ce babban burinta shi ne ci gaba da baiwa ƙarin matasan Najeriya ƙwarewar sana'o'i ta aikace-aikace da ƙarfafa dogaro da kai tare da bayar da gudunmawa wajen samar da ƙwararrun ma'aikatan fasaha masu gogayya a ƙasar nan.
Matasa 50 a Kaduna sun samu kayan fara sana'a bayan kammala horon gyaran na'urorin samar da hasken wutar lantarki ta rana. Hukumar kula da ingancin kayayyaki na cikin gida ne ta shirya horon domin baiwa matasan ƙwarewar sana'a da kuma damar dogaro da kai. Sabir Aliyu ta aiko mana da wannan rahoto.
Yayin da mutane da dama ke komawa amfani da makamashin hasken rana a matsayin wata hanya ta samar da wutar lantarki a gidajensu, buƙatar ƙaruwar masu sanyawa da kuma kula da na'urorin na ƙara yawa a kullum. Wannan yanayi na samar da damammaki ga matasa wajen koyon sana'o'in hannu da suka shafi sanyawa da kuma kula da na'urar. Kamar yadda Muhammad Munir Magaji, ɗalibi na aji huɗu a Jami'ar Jihar Kaduna, ya amfana da wannan horo da aka gudanar.
Wutan da solar ke bada wani wuta ne wanda yake constant, wanda damages bai cika causing damages ba. It's highly, kafin ya causing damage gaskiya abu ne mai wuya, sai dai in an samu wani wrong connection ko an samu wani matsala ta wani wuri.
Da na zo nan zan iya sanin battery ya ake facing series ɗin, ya za ka san negative to positive, don wasu za su iya taɓawa zai shocking ɗinsu.
A ƙarshen horon, Muhammad, wanda ya kasance cikin ƙwararru wanda suka yi fice a horon, tare da sauran mahalarta, sun karɓi kayan aiki da kuma na'urorin kariya domin tallafa musu wajen gudanar da sana'ar. Ga Muhammad da abokan aikinsa, ƙwarewar da suka samu ta hanyar wannan horo za ta taimaka musu wajen gina sana'o'i a fannin makamashin hasken rana tare da bayar da gudummawa ga bunƙasa tattalin arzikin Najeriya. Wannan kuma ya yi daidai da ƙudurin Hukumar Bunƙasawa da kuma Sa Ido na Harkokin Cikin Gida, wato NCDMB, na bunƙasa ƙwarewar 'yan ƙasa, koyar da sana'o'i da kuma samar da damar dogaro da kai tare da inganta tattalin arziki. Ƙarshen fassarar rahoton kenan.
Gwamnan jihar Gombe, Inuwa Yahaya, ya amince da sakin sama da naira miliyan 500 domin biyan kuɗaɗen jarabawar sakandare da alawus-alawus na ɗaliban jami'o'i. Abu Ubaida Ɗanjuma Ladan na da ci gaban wannan rahoto.
Amincewar ta ƙunshi kuɗaɗen rajistar jarabawar shiga makarantu ga masu kammala matakin firamare da kuma masu kammala sakandare.
A ilimi a mataki na farko, mai girma gwamna ya ba da kuɗi naira miliyan 64,863,310 saboda jarabawa na gama manyan sakandare, wato abinda ake cewa mock SSCE examination. Bugu da ƙari, ya sake ware wasu makudan kuɗi na naira miliyan 118,717,560 saboda jarabawan gama makaranta na mataki ta biyu a mataki na farko, wato basic education kenan, JSS wanda ake kiranta, ana ce mata BECE, saboda duk 'yan jihar Gombe. Abinda nake so jama'a su kula shine wannan kuɗin ba wai an bayar ma makarantun gwamnati kawai ba ne, har da makarantu na masu zaman kansu.
Haka kuma Jami'ar Jihar Gombe ta samu amincewar sama da naira miliyan 140 domin ƙarin tallafin alawus-alawus na ma'aikata a kowane wata.
Mai girma gwamna bai wata wata ba, ya sa aka ƙara musu naira miliyan 148,762. Yanzu ya kama kowane wata gwamnatin jihar Gombe za ta dinga ba da farin kuɗi ma jami'ar Gombe mallakar jiha naira miliyan 414 a kowane wata, saboda ba wai albashi kawai ba, saboda wannan kata ɗin kaɗai.
An kuma amince da kuɗaɗen da za su taimaka wajen mayar da tsohon kasuwar hatsi ta Gombe zuwa wani sabon wuri mafi faɗi tare da tallafawa 'yan kasuwar wajen ƙaura zuwa sabon wurin.
Gwamnati ta sake ware makudan kuɗi naira miliyan 200 gwamnatin jiha ta bayar saboda wannan kasuwan da kuma masu motsawa zuwa can ɗin. Kazalika ita ma karamar hukuma ta sake ba da wata kuɗi mai tsoka na miliyan 60, wanda ya kama kuɗi miliyan 260 da aka ba ma wa'annan mutane saboda su kawar su a matsar musu da kasuwansu daga inda yake zuwa sabon tudun hatsi a hanyar Tuku.
Yayin da ƙarin tallafin da aka amincewa jami'ar jihar zai iya taimakawa wajen kaucewa yajin aikin ƙungiyar malaman makarantar jami'a wato ASUU da ke barazana. Matakan da suka shafi ilimin firamare da sakandare na daga cikin sauye-sauye da ake gudanarwa a fannin ilimi.
Sai kuma labaran wasanni daga fagenmu na wasanni.
Gasar wasannin da aka yi kimanin kwanaki 5 ana gudanarwa ta.
Ta bayar da dama wajen ganin matasa a ɓangarori daban-daban da suka haɗa da mata da maza sun fafata don samun nasara. Wasannin wanda aka buga mutum ɗaya-ɗaya, mutane bibbiyu da ma mutane uku-uku wata dama ce ta baje kolin irin fasahar da kowane ɓangare ke da shi a ɓangaren wasanni da ta jiɓanci wasan na badminton. Taron da ya bayar da dama ga kowane jinsi, ciki kuwa har da maza da mata matasa waɗanda shekarunsu ya ƙasa da 15, inda suka nuna matuƙar farin cikinsu tare da gwangwaje 'yan kallo dangane da irin fasahar da suka nuna da kuma nasarar da suka cimma yayin fafatawar tasu. A ƙarshen wannan gasar ta badminton dai da aka gudanar, babban birnin tarayya Abuja su ne suka yi nasara da mataki na farko, sai kuma jihar Naija wadda ita ce ta karɓi bakuncin wasan baki ɗaya kuma ita ce ta ɗauki alhakin shiryawa ƙarƙashin jagorancin gwamnanta ta ɗauki mataki na biyu, sai jihar Filato ta zo mataki na uku. Wakilin gwamnan kuma shugaban ƙungiyar nan da ke kulawa da harkokin wasanni ta jihar Naija, Ɗanjuma Masu, ya jaddada aniyar gwamnatin jihar wajen ci gaba da shirya irin waɗannan wasanni da za su taimaka wajen haɗa kan al'ummar ƙasar nan, tare da tabbatar da cewa gwamnatin jihar Naija za ta ci gaba da dukkan yin abin da ya kamata wajen nuna goyon baya don bunƙasa harkokin wasanni a yankin baki ɗaya. Shugabanni da sauran manyan masu ruwa da tsaki a matakai daban-daban na harkokin wasanni na badminton da sauran wasanni sun yaba dangane da yadda aka gudanar da harkokin wasannin tare da ƙoƙarin ci gaba da bayar da gudunmawa wajen wasannin sun ci gaba da samun tagomashi. An miƙa kyaututtuka ga jihohi da sauran 'yan wasa waɗanda suka yi fice a cikin irin fafatawar da suka yi.
Domin jin labaran ƙasashen ƙetare kuwa zan haɗa ku da Ahmad Umar Kudan. Ahmad, bismillah.
Madalla Rukayya Naja'id, ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Ahmad Umar Kudan zan gabatar. An fara buɗe wasu makarantu a ƙasar Sudan sakamakon dawowan zaman lafiya a wasu sassa na ƙasar. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetare kamar yadda wakilinmu ya haɗa mana. A kudancin ƙasar Congo, tsoron kamuwa da cutar Ebola na hana mata masu juna biyu zuwa asibiti domin yin awo, yayin da masana kiwon lafiya ke gargaɗin cewa lamarin kan jefa mata cikin mawuyacin hali. Sun ce rashin zuwa asibitin zai hana gano wasu matsaloli masu nasaba da juna biyu a kan lokaci, wanda hakan ke zama haɗari ga matan. Asusun kula da lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a wata ƙididdiga da ya fitar na nuna cewa mutuwar mata masu juna biyu a kowane mako ya ƙaru daga kashi 3.1 zuwa kashi 5.8. Jambiti Ishara, wata mai sabuwar haihuwa, ta bayyana cewa suna kusa da wani asibiti da ake kula da masu fama da cutar Ebola, inda suka ga mutane da dama sun mutu a sakamakon cutar. Ishara ta haihu cikin ƙoshin lafiya kuma tana kula da jaririnta, amma mata da dama suna ƙauracewa zuwa asibitin. Ƙididdigar lafiya ta ƙasar na nuna cewa mace-macen da ake samu a cibiyoyin kula da lafiya ya ƙaru, wanda ke nuna cewa mutane na gudun zuwa asibiti domin samun kula da lafiya. Lokacin makaranta ne a Khartoum da ke ƙasar Sudan, inda yara ke shiga ajujuwa domin samun darasi bayan zaman lafiya ya inganta, tare da samun malamai da ke koya wa yara karatun. Wannan matar ta bayyana cewa ɗalibansu da dama sun gudu sakamakon yaƙi da ake fama da shi, amma suna ci gaba da ƙoƙari domin taimakawa ɗaliban wajen samun ilimi. Hukumomi a ƙasar Sudan na ƙoƙarin sake gina makarantu a daidai lokacin da inganta tsarin ilimin ƙasar Sudan zai ɗauki lokaci. Ɗaliban ƙasar na fama da matsalar fahimtar karatu sakamakon damuwa da yaƙin ƙasar ya haifar musu. Sai dai ga iyayen da ke gudun hijira, tura yara zuwa makarantu zai zama wani babban nauyi a gare su.
Tun lokacin da aka fara yaƙi a ƙasar Sudan a watan Afrilun shekara ta 2023, miliyoyin mutane ne suka rasa matsugunansu, yayin da yara da dama suka ƙauracewa makarantu. Ƙarshen rahoton kenan. Ƙarshen labaran ƙasashen ƙetaren kenan a daidai wannan lokaci. Rukayya Jahid, gare ki.
To, an gaida Ahmad Umar Kudan. Sai kuma hasashen yanayi na Asabar 22 ga watan Agustan shekarar 2026. Masu kallo, da hasashen yanayi muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Ni Rukayya Naja'it nake cewa ku huta lafiya.